Nasiha zuwa gare ku, duk barazanan da za ku yi ma hukumomi da duk barazanan da za ku yi da farfaganda da farautan zukatan mutane, wallahi, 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 duk zuciyan da yake rayuwa da imani ya san a cikin yanayinku da sulukinku akwai raina manzan Allah a ciki. Wallahi, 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 akwai raina manzan Allah a ciki. Ya san a cikin ta'amulinku da manzan Allah akwai su'ul adabi a ciki. Ku duba Zulkuwaisara wanda ya ce wa manzan Allah ittaqillaha. Wannan fa ittaqillahan da Zulkuwaisara ya faɗa wa manzan Allah fa, Allah ya faɗa wa manzan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi ittaqillaha, ya kai annabi, ittaqillaha. Amma Zulkuwaisara da ya faɗa wa manzan Allah sallallahu, me kalman ittaqillaha kan ka ji tsoron Allah? Wannan ba nasiha bane, ba kyakkyawan magana bane. Amma da aka faɗe shi wa manzan Allah, Allah Ubangiji yayi fishi, ya ce zuri'an Zulkuwaisara ma Allah ya la'anci zuri'an, kuma duk wanda zai fito a wannan zuri'an ba da a samu mai son manzan Allah ba.
Amin.
Yace ya khuruju min di'idihi qaumun yahqiruna ahlal islam, ko yakhrujuna min al-islam khurujar menene, yamruquna min al-islam muruqa sahmi min ar-ramiya, wala in laqituhum la'aqtulannahum wa inna fi qatlihim qatla adin wa inna fi qatlihim ajrun inda Allah liman qatalahum. Annabi ya ce a zuri'ansa ma bara a samu wanda zai so annabi, haka da su zamanto irin ce ma annabi yayi ka ji tsoron Allah. A wani ruwayan ya ce wa annabi idil, ka yi adalci.